Bayin Allah masu imani, ina yi wa kaina wasiya da kuma ku masu sauraro da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ina tsoratar da mu, ina kuma faɗakar da mu dangane da wannan duniyar wanda ba ta da amana. Gida ne wanda yake babu komai a cikinsa face jarrabawa, babu komai a cikinsa face tashin hankali da tashin tashina, babu komai a cikin wannan gida face matsaloli da damuwa. Baka kare da wannan matsalar ba sai wannan ta taso, baka gama da wannan damuwar ba sai wannan ta bujuro. Wannan shine gidan duniya. Saboda haka gida ne wanda farin cikinsa da walwalarsa ba sa dawwama, buwayarsa da mulkinsa da kuma irin damammakin da suke cikinsa, kowace irin dama ka samu, a kwan a tashi watan wata rana sai an wayi gari wannan damar ta barka, ko kai ka batta ko ita ta barka, dole cikin biyu sai an yi ɗaya. Da haka in wata kujera kake kai, kullum sunanka ake kira, in an buɗe talabijin ku ake kallo, idan an buɗe rediyo muryar ku ake ji, idan an buɗe wayoyi hotunanku su suka cika ko ina, to watan wata rana wani ne za a gani a wannan position ɗin ba kai ba. Wannan haka gidan duniya yake. Dama can kafin ka wani ne ya tafi ka zo, kai ma kuma haka ana nan, ko ka so ko ka ƙi, ko ka shirya ko baka shirya ba, sai ka tafi wani ya zo. To wannan shine sha'anin gidan duniya. La ya dumu ala halin laha shanu, ba wani abu da yake dawwama. Wannan shine sha'anin duniya. Duk abin da ka gani yau, to akwan a tashi wata ran za a waye gari wani ne ba shi ba. Saboda haka farin cikinta da walwalarta ba sa ɗorewa, haka kuma mulkinta da duk wata dama da ke cikinta, watan wata rana sai an zare su daga ma'abaucinsu, sai an wayi gari kowace irin kujera ce, kowane irin matsayi ne, wata ran wannan ma'abaucinsa da ake gani a yau za a wayi gari ba shi ba ne, wani ne. Kwanakinta, wato yininnikanta da dararenta, ba komai ba ne face baƙin ciki da takaici. Kuma kowace irin dama kake da ita, kuma kowace irin ƙasaita kake da ita a gidan duniya, baka isa ka fita daga cikin waɗannan humum da ahzan ɗin ba. Bal gwargwadon ma irin damar da ka samu a cikinta, gwargwadon yawan humum ɗinka da ahzan ɗinka. Shi yasa waɗanda ake ganin kamar su ne suka je magaryar tikewa, wanda kowa yake sha'awar ina ma ya kai irin matakin da suka kai, to za ka samu a gidan duniya sun fi kowa humum, sun fi kowa ahzan, sun fi kowa damuwa, sun fi kowa takaici. Saboda haka babu komai a wannan gidan na duniya in ban da damuwa, in ban da tashin tashina, in ban da takaici. Musamman kuma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara masa rayuwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, to shi dama damuwarsa ta ɗara ta kowa, takaicinsa da baƙin cikinsa da tashin tashinarsa ta wuce ta kowa. Saboda ƙasa ce da Allah ya ƙaddara babu wani abu a cikinta wanda yake kan hanya, babu wani abu a cikinta wanda yake kan seti.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe Domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam. Moon Gode.